Ko kuma a ce wani ya mutu amma baya zuwa masallaci, darajar bata kai ba, matsayinka yayi kar. Da haka duk wanda yake masallaci ko yake kusa da masallaci ko yake unguwa da yake masallaci, to hujja ta tsaya a kanka. Da haka ku kula da waɗannan.
وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai fada a cikin Alƙur'ani, lallai kadai masu raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, kuma ba su jin tsoron kowa sai Allah. Waɗannan da sannu za su kasance cikin shiryayyu. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya fitar da jama'a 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 jama'a, ya koyar da su ilimin addini daga masallaci, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwana, bayan haka, mazowa wannan masallaci, baƙi da suka zo buɗe wannan masallaci masu girma, ine muku bishara. Aikin farko da manzon Allah ya fara yin sa lokacin da ya hijira ya je Madina shine buɗe masallaci, gina masallaci. Shine awwal mashru' islami. Abu na farko da annabi ya fara yi na da'awa a zuwansa Madina shine gina masallaci da buɗe shi. Ashe gina masallaci da buɗe masallaci ashe babban abu ne a musulunci, alama ne ta rayuwar unguwa, alama ne na ci gaban unguwa. Duk unguwan da ba masallaci da ake, duk unguwar da aka gina masallaci ana sallah, yana nuna akwai albarka, kuma alƙalli an yi koyi da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan unguwa sabuwar unguwa ce ko tsohuwar unguwa ce, amma wannan masallaci ya ƙara mata haske, ya ƙara mata albarka. Ina muku albishir, ina muku murna, ma'abuta wannan unguwa, da samun wannan katafaren masallaci sama da ƙasa, ga filin makaranta. Allah ya ba ku ikon raya shi. ‘Yan uwana musulmi, raya masallaci addini ne, shi yasa shari'ar musulunci bata taƙaice sallah ne kaɗai ake yi a cikin masallaci ba. A'a, akwai abubuwa da yawa da ake a cikin masallaci. Manzo Allah dai yana faɗa a cikin hadisi sahihi cewa duk wanda ya gina masallaci ko ya gina wa Allah masallaci, to sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Wannan albishir ne ga waɗanda ko wanda ya gina wannan masallaci. Wannan magana albishir ne ga wanda yake da kuɗi a aljihunsa, ko yake da kuɗi a banki, ko yake kasuwanci, ko yake da kadara, ya yi ƙoƙari kafin ya mutu ya gina masallaci. Don annabi ya ce duk wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Musamman ka gina masallaci, kuma ka gina masu raya masallacin, a taimaka musu, a gina su ta hanyar ba su ilimi da aƙida, da za a yi abubuwa na addini da da'awa da karantarwa da taimako da agazawa. Ina maka albishir, idan Allah ya taimake ka cikin abin da ya baka, ka wara ka gina masallaci komin karancinsa. Manzo Allah ya ce a wani hadisi, man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qata, wanda ya gina wa Allah gida ko da kaman ɗakin ƙoton kurciya ne saboda ƙarancinsa, Allah ya yi alkawari sai ya gina masa gida a gidan aljanna. Me kake nema a rayuwa sama da wannan? Daman me ake a duniyar? Ba aljanna ake nema ba? To amma yau masallatanmu suna rayuwa a cikin bara. Yau masallatai ba sa ginuwa sai a shekara 10, a shekara 20, a shekara barkace masallaci ya ƙi ginuwa. Kowa ya ɓoye kuɗinsa, kowa sai ya hau mota, kowa sai ya gina gida mai tsada, kowa sai ya gina kaza, amma an ƙi a gina masallatai a cikin unguwa inda mutane za su zo su rayu rayuwa ta imani da addini. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ba wa Allah abin da ya bamu don mu samu gidan aljanna. Wannan albishir ne na farko da muke muku akan wannan mumbari ga wanda Allah ya bashi dama ya gina masallaci, ya gina wa Allah masallaci.
Kuma ba a yin masallaci sai don Allah. Shi yasa Annabi ce man bana lillahi, wanda yi don Allah, ba a yi don wani. Ba ka cewa nawa ne na riƙe sai abin da na ga dama za a yi. A na Allah ne, ka gina ka bayar a ci gaba da bauta Allah a ciki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Ko masallacin Annabi an gina shi ne akan taƙawa. An yi wani masallacin ba don Allah ba, Allah ya ce a rushe shi, Annabi ya ce a rushe shi, masjid dirar. Ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Kaji masallacin da aka gina shi akan takawa. Duk wani masallaci ya kamata a gina shi akan takawa, akan tsoron Allah, kuma a samu mazaje da suke so su tsarkaka. Ana zuwa masallaci ne don a kusanci Allah, ana zuwa masallaci ne don a samu kankarar zunubi. Da haka wannan shine manufar gina masallaci. Ku sani cewa duk karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi kamar alfijir, wallahi daga kan mumbarinsa, daga kan masallacinsa, duk karatu a nan Annabi ya karantar. Ita ce jami'a. Masallacin manzon Allah nan da kuke zuwa umara kuna kaiwa ziyara, nan jami'a ne, nan naziri ne, nan firamare ne, nan ne makarantar matan aure, nan ne komi. Wannan guri mai albarka shi kadai a Madina, ba abin da Annabi bai ba a ciki. Multipurpose masallaci, ba abin da bai ba a ciki. Da haka masallaci idan an gina shi, abubuwa ake yi raya shi. Kar a zo a gina masallaci a unguwa a bashi a mace, mutanen unguwa ba sa zuwa su yi sallah a ciki, ba sa zuwa su yi karatu a ciki. Ku yi ta program da za ku raya masallacin, shine Allah zai karɓa muku kuma Allah zai taimake ku. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kafa mana wasu dokoki akan ainihin masallaci. Ba a bautawa kowa sai Allah, ba a shirka a cikin masallaci. Kisa dab da zai bar duniya, wa huwa fi sakaratil mauti, ya daga hannu yana addu'a, ya ce Allah ya tsine wa Yahudu Nasara, Allah ya la'anci Yahudu Nasara, Allah ya la'anci Yahudu Nasara. Sun riƙi kaburrukan annabawansu a matsayin masallatai, ma'ana sun zo suna bautan wani Allah a kabari, suna ibada a kabari. Ba a bauta wani ba Allah ba a cikin kabari. Yan uwana musulmi, ku sani a musulunci daga masallaci ne ake shirya duk abin da ake shirya. Gwamnatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwamnatin manzon Allah a cikin masallaci ne. All ministries gaba ɗaya masallaci ne. Ministry of Education iya da ita, information yana da ita, foreign affairs yana da ita, external wane ne yana da ita, duk wani abin da ka sani, duk ministries Annabi yana da shi. Shi ne shugaban, kuma sahabbansa su ne ministocin. Duk a cikin masallaci, wallahi duk akwai. Da an zo ana karanta maka hadisi za ka yi ta fitar da waɗannan gabaki ɗaya. Amma mu yanzu Allah ya ba mu wadata, za mu iya gina masallacin, mu gina azuzuwa, mu gina gidan marayu, mu gina gidan kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mutane su rayu. Yau wanda ya gina wannan masallacin, malam, in ya mutu baya cikin gadon shi. Yau wanda yake limami a masallacin haka zai mutu ya tafi a bar gurin har ila kiyamin sa'ati za a yi ta sallah a nan gurin. Dukkan mu nan da muka zo nan, wata ran za a zo ba ko mutum ɗaya a cikin mu, amma masallacin yana nan. Ana yi ne don Allah, don a taimaki addinin Allah. Manzo Allah ba abun da bai ba, sojoji ne, harkar soja, harkar yaƙi, harkar jihadi, harkar marayu, harkar ɗaura aure, harkar duk a cikin masallaci. Kai, Annabi masallacinsa har asibiti yana yi a ciki. Asibiti wallahi. Sa'ad ibn Mu'az ba lafiya, an je yaƙi, an ji masa rauni. Annabi ya ce ku sa min shi a cikin masallaci. Aka kafa masa hema a cikin masallaci. A riwaya aka ce jinin da yake zuba daga jikinsa yana bulbulowa ta ƙarƙashin hemar, ana binnewa da ƙasa. Ya ce ku ajiye min shi liya'udahu min qaribin, don in rinka zuwa ina gaishe shi. Anan aka yi masa jinya. Kaga wannan alama ce Annabi yake nuna mana, ashe musulmi ya kamata idan kun yi masallatan ku, ku rinka yin asibitoci, saboda shine kuke da alaka, matan ku su haihu a masallacin ku. Idan mai gida bai da lafiya a kwantar da shi a asibiti. Za ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali yau da a zo ana yawo da kai a asibitocin da baka san waye likitan ba, amma an kawo ka likitan masallaci. Ƙwararrun likitoci masu kuɗi, ku fidda kuɗi ku yi wa Allah aiki, kun ji? Ku fidda kuɗi ku taimaki addini. Baccin da kuke yayi yawa. Yau a ƙasar nan masallaci nawa yake da asibiti? Kai yanzu ba za ka samu kwanciyar hankali ba a ce akwai katafaren asibiti na masallacin Juma'a na kaza ne, likitocin musulmi masu duba mata mata, masu kaza kaza, hankalinka a kwance za a zo a yi maka aiki, ka ba da kuɗi a yi maka aiki.
Ba wanda zai soka maka allura ya kashe ka. Amma yanzu akwai hadari a ɗauke ka a kai ka asibiti cikin dare, baka san wani likita zai duba ka ba, ya je ɗirka maka allura ya hallaka ka, ba sani ba, ko bincike ba za a yi ba. Kwarai kuwa, ya baka mummunan magani ya kashe ka kana tsaye, ya ƙara maka wata cuta, saboda ba mu da aminci. Amma yaya idan mu'assasatul islamiyya, masallatanmu, makarantunmu, komi namu muna da shi, gwamnati ba ta hana mu ba, muna da dama mu yi rijista, muna da dama mu yi duk waɗannan abubuwan, amma zuciyarmu ɗin ta ƙi ta yi. Masu halinmu da masu mulkinmu da 'yan siyasanmu, kowa ya riƙe kuɗinsa, akwai inda zai ke ganin zai kashe kuɗinsa, ba wai ta hanyar addini ba. Annabi ya yi gaskiya, ya koya mana komai, ba abin da ya saura mana illa mu yi aiki. Ya ku yan uwana musulmi, da haka ya ku yan uwana, ku kiyaye dukkan dokoki akan masallaci. Kar a rinka amfani da masallaci akan al'amuran siyasa, amfani da masallaci akan al'amura na saye da sayarwa, amfani da masallaci akan wasu abubuwa da za su kawo rabuwar kan mutane da fitintinu a cikin masallaci. Wannan ya saba wa manhaji na musulunci. Sahabbai su suka fi kowa raya masallaci. Daga cikin su malam akwai wanda ba lokacin sallah ba kawai sai ya shigo masallaci ita sallah. In nace ba lokacin sallah ba, ba lokacin sallah farilla ba. Wani ya zo ya walha, wani in ya zo wucewa ya tsaya ya sallah, wani kurin ya zauna a masallacin yana ta ibada, saboda daman sunansa almasjidu, wurin sujjada, wurin sallah. A cikin su akwai masu zuwa suna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suke nan. Kai, akwai masu raya masallaci da karatun Alkur'ani zalla, za su shiga masallaci ne su yi ta karatu, duk a cikin sahabbai akwai. Kai, akwai wanda bacci in ya kama shi zo kwanta a masallaci. Ali bin Abi Talib yana cikin su. Manzo Allah ya zo ya tarar da shi yana bacci, ya baro gidansa yana kwance da rana ko da yamma a cikin masallaci, har turbayar masallaci ta taba tumbinsa. Manzo Allah ya zo yana tashin sa yana qum Abu Turab, tashi Abu Turab. An bata masa rai a gida, ya taho masallaci ya ta birgima abunsa. Ashe wannan yana nuna a ɗakin Allah ne, wuri ne da za a kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, Ali bin Abi Talib an ruwaito da yawa ya faɗi maganganu da yawa akan abin da ya shafi harkar masallaci. Malamai suka ce wata rana manzon Allah Ali ibn Abi Talib yana faɗa, hadisin Bukhari, ya ku mutane, duniya fa ta juya ta tafi, lahira fa ta fuskanto, ga mugata, ku zama 'ya'yan lahira masu neman lahira ta hanyar raya masallatanku da yin sallah a masallatanku. Kar ku zama min abna'i duniya, 'yan duniya masu neman duniya kurum, ba ku da tunanin lahira. Al yawma amalun wala hisab, yau aiki ake yi babu hisabi, amma gobe akwai hisabi babu aiki. A kiyama ba aiki, sai dai lissafi za a yi. Manzo Allah Ali bin Abi Talib yana faɗa wata rana, yana kuka, yana cewa ya ke duniya, ya ke duniya, na sake ki saki uku, baki da nisan kwana, gajeriya ce ke, umruki kasir, guzurinki wulakantacce ne, haƙir, tauyayye ne, kaskantacce ne, duk abin da zaki bani ya ke duniya bai da daraja, bai da kima, bai da matsayi. Ga tafiya mai tsawo a gabana lahira. Yana kuka, yana ɗaga sauti, yana bai da guzuri, ga doguwar tafiya a gabansa, waliqa'ul maut, ya ce kuma ga haɗuwa da mutuwa. Ya ku yan uwana, ku sani cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masallacinsa jami'a ce, university ne. Ana aka yi ta fitar da degree holders, masters, PhD, professors, duka. Wallahi ba abin da ba ya wannan masallaci na Annabi. Albarkarsa tun ranar da aka gina masallacin Annabi har yau har gobe. Yau kowanne a cikin ku yana shauƙi ya je wannan gurin. Kuma har yanzu masallacin Annabi ba sallah kaɗai ake ba, halakat na karantar da Qur'ani sun fi ɗari nawa. Halakat na malamai na darasi bayan magariba, bayan isha'i, bayan asubahi akwai masu karatu, bayan la'asar akwai masu karatu, lokacin hajji, lokacin umra, karatu. Wai kuna zuwa aikin hajji da umra, ba za ku yi koyi da wannan abin da mutanen nan suke yi ba? Mutane mu zo mu kashe kuɗi mu gina masallatai, kurin a rinka sa kwado ana rufewa. Ga malamai a unguwa suna zaune, ba za a sa su karantar ba. Me ya amfanin malami ya zauna a gida kawai ana gaishe shi baya koyarwa? Yaya addini zai yaɗu malamai ba sa da'awa? Yaya za a bar masallatai ana rufe su, ba a sallah a ciki, ba a ibada a ciki, ba a da'awa a ciki? Don haka yana cikin manhaji na Ahlus sunna, duk inda suka gina masallaci to mutanen unguwa su shirya, akwai karatu. Lallai akwai karatu, wannan masallaci akwai karatu lokuta daban-daban bayan hudubobi na Juma'a da za a yi, don koyi da manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sahabbai sun da yawa, sahabbai waɗanda 'yan masallacin Annabi ne suka yi takarruji, sun ɗauki digiri digiri, masters masters, PhD, professorship, emeritus, sun fi ma emeritus, irin su Abdullahi bin Abbas. A masallaci ya koyi tafsirin Qur'ani gaba ɗaya a bakin Annabi. Babu aya a cikin Alqur'ani aka ɗauko ta zaka ce an jaga da ana ce an Ibn Abbas. Shi ya koyar da almajiransa, suka koyar da tafsiri a duniya. A ina ya koya? Daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi ya yabe shi, wanda har duniya ta tashi ba za mu daina yabansa ba, kuma ba za a daina yi masa addu'a ba. Ya ce Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da Abdullahi bin Abbas addini, ka sanar da shi fassarar Qur'ani, kuma Allah ya karɓi addu'an. Qur'ani dai kam lalle Ibn Abbas yana cikin sa. Fassarar Qur'ani dai kan Ibn Abbas yana ciki. Yanzu ku mutanen unguwan nan ba za ku kawo ƴaƴanku su koyi da Ibn Abbas ba? Ba za ku zo ku kawo ƴaƴanku a karantar da su addini ba? Kar ku bata lokaci, maza maza ga alheri ya zo a amfana. Masallaci na kowa ne, duk wanda zai zo ya ibada ya karatu, muna albishir, muna lale maraba ya zo ya karatu. Daga cikin manufar dalilin gina wannan masallaci kenan. Usman bin Affan wata rana ya ce kai, bari in shiga masallaci don in ƙara jaddada imani na. A'a, ashe abin da ake nufi, in mutum ya samu laka-laka, lakwalako, ya samu rauni, to zai shiga masallaci don ya ƙara mai cajin batir ɗin imaninsa. Ka yi karatun Ƙur'ani ka samu imani a masallaci, ka yi zikiri a masallaci, zauna haka kawai kana kallon alƙibla a masallaci, zauna ka jira lokacin sallah, Allah yana rubuta maka ladan kamar ka fara yin sallah. Yanzu ba Juma'a za mu yi ba, a hadisi ya tabbata zaman nan yanzu da muke yi, Allah yana ta rubuta mana kamar muna sallar Juma'a ne, ana ta rubutawa. Haka Annabi ya faɗa a cikin hadisi. Ashe babu asarar zaman masallaci, ba laifi dan mutum ya zo ya rayu a cikin masallaci. Hassan bin Sabit a masallaci ya koyi ilimi. Kun san Hassan bin Sabit, ba sai na muku bayaninsa ba. Adibi, sha'iri mai fasaha, fasihi, mai ba wa musulunci kariya. Mushrikai su zagi musulunci, su zagi Annabi, Annabi ya ce zo masallaci, zo kawo mumbari na, mai da musu martani. Kaga ashe Annabi yana da masu zaƙin baka ta yadda in an taɓa addini suna bai da martani. Amma yau abin da ake yi, sai a ci mutuncin musulunci, sai a kira malami, malam kaji ana zagin addini. A kasa samun mai zaƙin baki a cikin ku, a kasa samun mai fasaha da zai ba da addini kariya. Ina magadan Hassan bin Sabit? Ana cin mutuncin addini, ana cin mutuncin malaman addini, ana wulakantar da karantar addini, ana rugurguje tarbiyya islamiyya, an zuba ido an yi shiru. Sai malami ya yi magana, in wani kuskure, ai ta yadawa, ana zagin sa. An iya zagin, an iya cin mutunci, amma kuma ba iya koyi da abin da sahabbai suka ba wa Annabi kariya ba. Hassan bin Sabit, Annabi ya ce tashi ka miƙe, oh Jahom, me ja musu martani, yi musu kaca kaca, Allah ya taimake ka Hassanu. Haka Annabi ya ga mai mumbari na masallacin da yake huduba, ya ɗora shi ya ce bismillah. Hassan bin Sabit, je ka karanta tarihinsa, ya samu falala akan masallaci. Zaid bin Sabit, waye Zaid bin Sabit? Duk duniya ba wanda ya kai shi iya rabon gado. Duk duniya, manzo Allah ce afradukum Zaid, wanda ya fi kowa iya rabon gado a cikin ku Zaidu. A ina ya koya? A masallaci. Yan uwana, amfanin masallaci baya karewa. Ga ƙulla yan uwantaka, soyayya. Za mu zo ba mu san juna ba, da mun zo mun haɗu mun yi jam'i, sai mu ji muna ƙaunar juna, muna son juna. Ai daman ukuwar islamiyya ita ce azamin rawabit, ita ce mafi girman yan uwantaka. Mu haɗa kai mu yi yan uwantaka ta hanyar zuwa sallah asuba, zuwa sallah azhar, zuwa magariba, zuwa isha'i, sauraron darasi, sallar juma'a. Idan mun ga ɗan uwanmu baya nan, bai zo masallaci ba, mu je gidansa mu tambaya ina wane, ya bai zo masallaci ba. Ko mutuwa kai, za a ce wane da shi muka yi sallah asubahi a nan ya zauna. Sai ka ji anna Allahu akbar, Allah ya ji kansa. Ya fi a ce ya fi sati kaza ya daina zuwa masallaci, ko kuma a ce wane ya mutu amma baya zuwa masallaci. Darajar bata kai ba, matsayinka yayi kar. Da haka duk wanda yake masallaci ko yake kusa da masallaci ko yake unguwa da yake masallaci, to hujja ta tsaya a kanka. Da haka ku kula da waɗannan abubuwa. Kuma muna albishir ga dukkan masu zuwa masallaci. Imam Hassan, Allah masa rahama, yake cewa ai duk mai zuwa masallaci bai rasa abu ɗaya daga cikin biyar bai. Duk mai zuwa masallaci, ko dai ya fahimci aya ɗaya ta Alƙur'ani, duk tsiya a karanta aya, Ko dai liman ya ja a sallah, ko malami mai tafsiri ya fassara, ko malami mai hadisi ya kawo, ko mai nasiha faɗi aya ɗaya ka ƙaru da ita, ko hadisi ɗaya da zaka yi tadabburi, a gaya maka annabi ya ce ka yi tunani a kai, ka tafi gida kana tunani, ko kuma wani ɗan uwanka da zaka amfana da shi, ko da kuwa wataƙila ruwan alwala ne zai zuba maka. Ballantana abubuwa da yawa, in ka zo masallaci ka amfana da ɗan uwanka. Kai, ko turare ya sa ka ji ƙanshi, ai ka amfana da shi. Duk mai zuwa masallaci bai rasa wannan ba. Au zamban yukfaru la, ko kuma zunubi da za a yafe maka. Imam Hassan ya ce in ka zo masallaci wurin yafe zunubi ne, kana takawa da kayan addu'a ka shigo, za a yafe ma zunubinka, za ka istighfari dole dole. In ka idar da sallah za ka istighfari, a ce za a yafe maka, wurin neman afuwa ne. Au hasanatan tuktabu la, ko kuma wani abu na lada da za a rubuta ma, mafi karanci, mafi karanci a ce ka samu lada ɗaya. Ballantana kuma ba lada ɗaya ba ne, don alhasanatu bi ashri amsalha, duk wanda ya aikata aiki guda ɗaya mai kyau za a ninninka masa lada da yawa. Daga ƙarshe, ya koyin uwana, daga cikin abubuwan da ake raya masallaci, yin sallar jam'i. Daga yau yanzu an buɗe masallaci, dole a yi la'asar jam'i, dole a yi magariba, dole a yi isha'i, dole kar a kuskura a bar masallaci wata ran ba a yi sallah ba. Amana ce, ko mutum ɗaya ko mutum biyu, ladan ya kira, liman ya zo, makota ku zo ku raya masallacinku, naku ne. Yau fa wanda suka zo sallan nan yawancinsu baƙi ne, daga wurare suka zo, ba 'yan unguwa ba ne. Don haka muna jira mu ga la'asar ɗinku ta cika, mu ga azahar ɗinku ta cika, mu ga asubahin ku ya cika. Ku nuna wa Allah godiya, ku fito, kar ku zauna a gida. Wanda da baya fita sallah, gobe ya fito, yau asuba ya fito. Ga masallaci, ga fanka, ga AC, ga komai da komai, duk an sa mana duk abin raha. Ba abin da za mu yi gaya wa Allah sai dai mu ce mun gode masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a masallaci a jam'i ya fi sallar mutum shi shi kadai da daraja 27, a wata riwaya da daraja 25. Dan uwana mai sallah, tafiyar ka zuwa masallaci lada ne, takawan kawai daga gida zuwa masallaci lada ne, shiga masallaci ka zauna lada ne, gaisuwar masallaci raka'a biyu lada ne, tsayawa da za ka yi kawai akan sahu kana jiran a tada iqama lada ne, jin imam yana huɗuba lada ne, sallama da kake a sallah, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kana yi wa mala'iku sallama da wanda suke kusa da kai, lada ne. Musafa da za ka yi ka gaisa da ɗan uwanka in an idar da sallah a masallaci lada ne. Tambayan ka ina wane, ban gan shi ba, bai zo sallah ba jiya da yau, lada ne. Ba wanda yake kin zuwa sallar jam'i sai munafiki. Munafiki shine yake kyamar izo masallaci. Daman munafikai ba sa son masallaci a unguwa. Duk wanda kaga an gina masallaci yana fada da masallaci, iya gaba da masallaci, rubuta kawai munafik. La yatakhallafu anis sala illa munafik. Su munafikai so suke a rayu ba addini, ba gurin da zai raye zukatan mutane. Masallaci jama'a shine zai yaye muku damuwa, ya yaye muku bakin ciki, ya raya muku zuciyarku. A karanta Qur'ani a sallah, ku ji Qur'ani yana buga unguwa. Da asuba ka ji Qur'ani yana ratsa unguwa. A zo kiran sallah azhar ka ji ana kiran Allah, sauti yana ratsa unguwa. Albarka ta sauka. Da a zo ana kiɗa fa, da a zo ana waƙa fa, da a zo ana kaza. Samuwar masallaci anguwa koran yan fashi ne da makami. Samuwar masallaci anguwa koran masu shaye-shaye ne. Samuwar masallaci anguwa koran barayi ne. Samuwar masallaci anguwa koran mazinata ne. Za su ce ga wannan an kawo mana, za a zo a dame mu. Wallahi duk mutumin banza yau zai kwanan bakin ciki a samuwar gurin nan. In dan haya ne sai ya haɗa kayansa ya fita, saboda sauti sai ya kai masa an ce kaza abu haramun ne, abu kaza haramun ne. Da haka akwai albarkatu masu tarin yawa a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah ya sunanta muku hanyoyi na shari'a, salloli guda biyar ɗin nan min sunanil huda. Na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, ba wanda yake kin zuwa sallah, la yatakhallafu anis salati, ba tare da uzuri ba, illa munafiqun ma'lumun nifaq, sai munafiki wanda yake sananne ne a cikin munafurcinsa. Da haka wajibi ne ku kula da sallolin nan guda biyar, ku kula da sallar juma'a, don wannan shine mafi girman wajibi. Kar mu tauye masallaci da yin sallah kadai, a'a, mu sa karatu, mu sa liman ya sa mana darasi, mu buɗe halaka ta tahfizul Qur'an. Ko ba a gina makaranta ba, a buɗe azuzuwa a cikin masallaci, a kula da tsaftar masallaci, a kula da alfarmar masallaci, a yi ta karatu. Matan aure a buɗe musu lokaci su rinka zuwa suna karatu, a samar da dukkan abubuwan da za a gina ɗan adam a masallaci, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, taimakon wanda suke cikin hali na kakanikayi, kuna da janibin mata.
Lalle masallacin ne ya kula da janibin mata. Da'awar mu akwai kulawa da mata da kula da janibin yara ƙanana, sannan kula da mashair na mutane, a yi a hankali, a bi sannu. Lokacin da aka gina masallaci sabo a cikin unguwa, to a bi a hankali, a yi da'awa a hankali. Akwai wanda bai gane sunnar ba, akwai wanda bai san tauhidin ba, akwai wanda bai gane kaza ba. A bi a hankali, a bi sannu sannu, a lallaba mutane, a yi yanda za a yi su fahimci addini, ba a kore su ba. Sannan kuma kulawa da hakoki na makotaka. Lalle masallaci ya zama yana kulawa da makota wanda suke kusa da shi. Sannan dukkan wani abu na igasa, na taimakon mutane, mutane ya zama wannan masallaci ma'awa ce da za su rinka samun agaji da sauransu, da raya shi da ilimi, da raya shi da karatu, da raya shi da zikiri, da raya shi da abubuwan alkhairi. Muna murna ƙwarai da gaske ga ainihin wato mutanen wannan unguwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa nakhussu bizikri wa du'a'ul khas liman qama bi bina'i هذا المسجد الكبير الذي تم افتتاحه اليوم في مدينة كانو، فله جزيل الشكر ومن الله الثواب. ونسأله تبارك وتعالى أن يجزي من أقام ببناء هذا المسجد ومن ساعد في بناء هذا المسجد، الله يجزيهم بكل خير. ونخص بالذكر الشيخ محمد إدريس حفظه الله، الذي كان في مصر، ساعد وساعد وساعد وجزاه الله خيرا. وكذلك الشيخ علم الدين حفظهم الله تبارك وتعالى، فلكم منا جزيل الشكر ومن الله الثواب، وأهل كانوا يشكرونكم ويدعون لكم بالخير والبركة. Wannan masallaci, jama'a, yana ƙarƙashin shugabanci da jagorancin babanmu, jagoranmu, Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Gashi muna tare da shi, shi ya zo buɗe wannan masallaci. Wannan mumbari na hau ne wallahi don wakilce shi. Shi ya kamata ya zo ya wannan huɗubar juma'a, ba ni ba. A yi wa Sheikh addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara mai jagoranci. Don haka muna sanar da mutane, duk wani ciwon kai na wannan masallaci, ko damuwa, ko wata matsala, ko wani abu makamancin wannan, baban wannan masallaci shine Sheikh Abdul Wahab Abdullah. Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda kada a zo a ce masallacin nan na suwaye, ba san suwaye ba. To ga mai masallacin ya zo, ga uban masallacin ya zo. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba da ikon yi. Akwai limamai da za su kula da wannan masallaci. Babban limami na wannan masallaci, wanda komai da komai na kulawa da masallaci yake hannunsa, jagora a wannan masallaci, a wannan unguwa, shine Dr. Suleiman Mahmud. Dr. Suleiman Mahmud, wanda insha Allah na san Malam Abdulwahab zai gabatar da shi, za ku gan shi. Shine babban limami na wannan masallaci. Komai da komai yana hannunsa, kulawa da masallaci da komai da komai. Duk abin da ake buƙata akan masallacin a nan unguwa za a iya samun sa. Abin da ya fi karfinsa kuma zai je samu baban shi, Sheikh Abdulwahab Abdullah. Akwai masu taimaka masa, abokanansa, malamai masu da'awa a wannan gari sanannu, wanda su za su tallafa masa, saboda masallaci mutum ɗaya ba zai iya riƙe shi ba. Akwai Abu Haisam, Sheikh Abu Haisam Muhammadu Sani, wanda ya fire huɗu ba yanzu, yana cikin na'ibai na wannan masallaci. Akwai Malam Kabiru Bashir, wanda aka san shi da hayaki fidda na kogo. Allah ya saka masa alkhairi. Alheri ya zo muku, kogo hayaki zai tashi na kogo, masu kogo kenan. Allah ba shi lada. Yana cikin na'iban wannan masallaci, duk za ku rinka ganin suna zuwa. Akwai dan uwa Dr. Muhammadu Sani, Muhammadu Saleh a Harun, shi ma yana cikin na'ibai na wannan masallaci, su za su riƙe. Akwai masu kamsa salawat, za ku gansu. Akwai ladanai, akwai masu gadi, akwai masu kulawa. Komai da abin da ya kamata a yi wa wannan masallaci an yi. Muna fatan alkhairi, Allah sa albarka, Allah ya sa masallacin ya zama alheri gare mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.